Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Litinin. Yau muna 16 ga watan Rajab, hijira fayan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun suma da labaranmu a jihar Damagaram, inda ministan da ke kula da harkar man fetur na wannan kasa ta ta Nijar, Dr. Sahabi Umaru, ya gudanar da wata ziyarar aiki a jihar Damagaram, musamman ma a matatar mai ta Soraz. Ya samu kataken tarbo daga magabata na jihar Damagaram, sahun gaba gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari da Muhammad Usman, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Lokacin da ya sauka a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke nan Damagaram, ministan da ke kula da sha'anin man fetur, Dr. Sahabi Umaru, wanda ke tare rakiyar babban darakta general na kamfanin CNPC da kuma shugaban hukumar wato Soraz, ina ne president du conseil d'administration, ya samu kyakkyawan tarbe daga gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani. Kuma nan take ya samu damar gaisuwa daga wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Yusuf Mamman, da kuma babban darakta general na ma'aikatar Soraz da mataimakin babban darakta general na wannan kamfani na Soraz, wato Colonel Major Garba Ango. Bayan wannan kyakkyawan tarbe, sai aka ɗunguma aka nufi wannan kamfani na matatar mai na Soraz da ke cikin wato commune rural ta Walalewa, departament Intanut. Nan ma gidan jiya noman Goje, mai girma minista ya samu kyakkyawan tarbe daga kusoshin ma'aikata daban-daban waɗanda ke kula da wannan ko wancan fannin da magabatansu gabaki ɗaya na wannan kamfani na Soraz. Kuma bayan haka sai aka ɗunguma cikin babban ɗakin shawara, inda nan take Dr. Sahabi Umaru ya isar ma dukkan mahalarta wannan taro gaisuwar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasarmu, bugo da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki, wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan haka mahalarta taron an bayyana musu dalla-dalla irin yadda wannan kamfani ke tafiyar da aiki. Ka kamo tun daga ranar 27 ga watan Disamba wajen misalin ƙarfe 12 na dare, tun daga wannan lokacin an tabbatar da cewa kamfanin Soraz ya tattaro da man feta kimanin wato 5,142, kuma yana tafiyar da aikin gadan-gadan tun lokacin da ya soma aikin a ranar 1 ga watan Disamba na shekara ta 2011. A taƙaice dai babu kintsewa, babu wani tangarɗa, aikin na tafiya tamkar yadda ya kamata. Kashi 100% na irin wato ruwa marasa kyau da ake zubdawa, an tabbatar da cewa su ma an kauda su ba tare da wata matsala ba. Sannan wajen kula da tsaro, nan ma alhamdulillahi, da abin da ya shafi tattalin yanayi, nan ma kai an nuna ƙwarewa ƙware da gaske. Bayan haka ta samu wato certificate ta iya tafiyar da wannan aiki daga babban wato laboratoire ɗin nan da ake kira da suna Suwak Mas a watan Afrilu na shekara ta 2025. Sannan abin da ya shafi tafiyar da wannan kamfani gadan-gadan, aikin nan ma an cimma gurin da ake da shi, haka game da zancen kariya da kuma dukkan waɗansu sha'anin tattalin arziki. A taƙaice dai wannan babban taro ya ba damar yin raskona kwata-kwata bisa kan abin da ya shafi tafiyar da tono wato wannan man fetur da sarrafa shi a wannan kamfani, da kuma kokowar da ake yanzu haka domin ya zamanto kamfanin 'yan ƙasar mu ne, 'yan ƙasar Nijar wato ke tafiyar da shi gadan-gadan ba tare da wani katsalandan ba. Wannan kuwa an tabbatar da cewa abin na tafiya kamar yadda ya kamata. Bayan haka an kawo ma mahalarta taron haske sosai da sosai wajen yadda ake tafiyar da shi wannan kamfani da kuma irin wayar da kan jama'a da ake, musamman ma su ma'aikata na huskar wannan kamfani ya kasance 'yan ƙasar mu ne ko kuma 'yan ƙasar China. A taƙaice dai wannan ziyara ta mai girma minista da ke kula da sha'anin man feta, Dr. Sahabi Umaru, ta kammala cikin salam alim da kuma fahimtar juna.
To ko dai shi ma daga nashi waje, ministan ke kula da sha'anin noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya gudanar da wata ziyarar aiki a jihar Maradi ta kwanaki 3.
Inda ya gudanar da wata ganawa ta musamman tare da sauraron wato ma'aikata da ke aiki a ofishinsa na fuskar jihar Maradi. Wannan kuma dangance da sakamakon damanar bana na tattaunawa musamman ma kan ci gaban da ake samu da ma kalubalen da ake fuskanta. Bayan kammala wayannan kwanaki 3 ne minista ya jagoranci wani babban taro na yin bitar sakamakon damanar bana a fuskar jihar Maradi. Abokan aikinmu na jihar Maradi, Usaini na Bako da Nafi'u Alhaji da Ali Ma'azu Sani, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kasance a nan jihar Maradi a tsawon kwanaki 3 domin haɗuwa da manyan ma'aikata na ƙasa da na jihohi da suke ƙarƙashin jagorancin ma'aikatarsa don dubawa da nazari a game da sakamakon damanar bana, inda ya saurara tare da karɓar sakamako daga jihohin da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda shugabannin ma'aikatun noma da kiwo suka tattaro alƙaluma akan nasarori ko kuma ƙalubale da damanar da ta wuce ta zo da shi, tare da shawarwari da hanyoyin ƙara kyautata fannin noma, kiwo, kasuwanci, ruwan sha, gandun daji da kuma lafiyar al'umma. Bayan kwanaki 3 na taron, a yau ne Juma'a ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya yi raskonar sakamakon babban taron, sakamakon da ya zo da kyau a faɗin ƙasar mu ta Nijar, amma jihohin Maraɗi da Tawa da Doso da Zandar su ne sahun gaba a ingancin sakamakon, in banda ambaliyar ruwa da canjin yanayi da ke yi ma ilahirin jihohin barazana. Ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya ce gwamnatin Refondation ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Darmi Rahman Tchiani ta kawo gagarumin tallafi a game da noma da kiwo. Tun cikin watan Yuni ne aka samu sabkar damana a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga 31 ga watan na Yuni an samu sabkar damana da kashi 89 cikin 100, inda duk garuruwa sun shuka, sai dai garuruwa 149 ne ba su samu shuka ba. A cikinsu gari 126 suna cikin yankunan Tillaberi da Difa, inda ake samun barazanar tsaro. A fannin kiwo ma an samu ciyawar dabbobi a ko'ina a mahi yawan wurare, da wadatar ruwa da kuma magunguna na rigakafin cututtukan dabbobi. Akwai bambanci na ci gaba a tsakanin shekarar 2024 da kuma shekara ta 2025, a cewar ministan na noma da kiwo. A faɗin ƙasa an yi amfani da tan 2,382 na ingantaccen iri mai gaugawa, inda manoma suka amfana da shi, sai kuma magungunan kashe kwari lita 28,000, sannan da cimakar dabbobi tan 3,750 da kuma allurar rigakafin cututtukan dabbobi miliyan 13. A sakamakon buƙatar al'ummar Nijar a fannin abinci tan miliyan 4 ne da dubu 850 da 431. A bana ana sa ran samun tan miliyan 4 da dubu 450 da 213. Domin cike gurbin wannan gibi da aka samu, gwamnati ya ɗauki ƙwararren matakai, a cewar ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman. Za a ƙara faɗaɗawa da kuma bunƙasa noman rani don wadata ƙasa da abinci, har ma a saida shi a ƙetare. An tanadi kayan aiki da husa'u don inganta wannan tsari na noman rani. Don cimma nasarar wannan tsarin, taron majalisar ministoci na baya-bayan nan ya ɗauki ƙudurin tallafa ma noma da kiwo da sarrafe-sarrafe da samar ma matasa ayyukan yi na dogaro da kai da kuma bunƙasa kasuwanci. Sannan an ɗauki babban guri na dafa ma noman rani gadan-gadan a ko'ina a faɗin ƙasa, tare da farfadowa da kamfanoni da masana'antu da ke a Yamai da kuma Maraɗi, don ganin arzikin Nijar ya faffaka, don ganin an ƙara farfadowa da arzikin ƙasar mu ta Nijar. Za a ba da ƙarfi ga tattaro kuɗaɗen haraji da sauran diyya ta gwamnati don samun sukunin gudanar da muhimman ayyuka na maye-mayen gine-gine a faɗin ƙasa da kuma inganta waɗansu ayyuka na karkara kamar hanyoyin karkara da kuma gina waɗansu kasuwanni da ke iya ƙara ƙarfafa tattalin arziki na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Minista ya yi godiya ga dukkan maye-mayen ma'aikata na ƙasa da na jihohi da suka kasance a wannan babban taro. Ya kuma yi godiya ga wakilan sarakunan gargajiya da hukumomi, musamman ma mai girma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Sanda Isu Mamman, tare da makarrabansa wanda suka kasance a wurin wannan babban taron da ya wakana a tsawon kwana 3 a nan jihar Maradi.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a ranar yau ina ne ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Damagaram. Taron da ya samu halartar masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a fuskar jihar Damagaram. Zaman zai ba su damar tattauna muhimman batutuwan da suka shahi hanyoyin da ya kamata a bi domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya a ta jihar Damagaram da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Kasum Mutari da Lawali Usaini na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Mahimman abubuwa da dama ne za a tattauna albarkacin wannan babban zaman taro na Majalisar Tsaro na huskar jihar Damagaram da ake kira da suna Seresa Turanci. Daga ciki jumla za a yi sakamakon sha'anin tsaro a cikin wannan jiha ta Damagaram da maganar zurga-zurga ta al'umma da kuma dukiyoyinsu baki ɗaya. Sannan za a ba da ƙarfi sosai bisa kan ƙara jan hankali ga dukkan wakilan jami'an tsaro da jami'an tsaron gabaki ɗaya ta kowane ɓangare. A mai da hankali sosai, a zira ido, a buɗe kunnuwa, don ƙasarmu na cikin yaƙi. Babu wani abin rihewa, babu wani abin ɓoyo, ƙasarmu na cikin yaƙi in an dubi irin abubuwan da ke wakana yau a maƙwabta daban-daban, har ma a fuskar faɗin duniya. In ji gwamnan jihar Damagaram, irin abubuwan da ke wakana a maƙwabta, ba mu da wata cikakkiyar hujja ta nuna cewar ko ba mu ba ne ake nema a kawo mahari. Don haka ya kamata mu tashi tsaye tsayin daka ta kowane fanni, al'umma mu kawo tamu gudunmuwa sosai da sosai don kare ƙasarmu, don kare mutuncin ƙasarmu, don kare al'ummarmu gabaki ɗaya. Gwamnan jiha Kanal Masallaci Muhammad Sani, a matsayin shi na shugaban wannan majalisa ta tsaro, ya girgiza ma dukkan ɗaukacin jami'an tsaro damtse ƙwarai da gaske game da irin ɗimbin ƙoƙarin da suke ci gaba da kawowa dare da rana. Musamman ma a nan ya nuna cewar shugabannin ƙasar nan tamu a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, bugo da ƙari shugaban jami'an tsaro gabaki ɗaya na ƙasar nan tamu, General Darme Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, a tsaye suke tsayin daka don kawo tasu gudunmuwa da kuma taimaka ma waɗannan jami'an tsaro da al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya don mai kunnen doki wajen kokowar kare mutuncin ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Don haka ya yi fatan dukkan ɗaukacin jami'an tsaro a ƙara girgije damtse, a buɗe kunnuwa, ka a yi sakaci ta kowane ɓangare, gabas da yamma, gusum da arewa, kowa ya taka tsantsan don inganta tsaro da kuma kare ƙasar nan tamu gabaki ɗaya. Sannan ya jayo hankalin dukkan ɗaukacin al'umma, yana da kyau mu ƙarfafa hulɗa tsakankanin horar hula da jami'an tsaro na yadda za mu yi kunnen doki ta kawo tamu gudunmuwa kafaɗa da kafaɗa ta hanyar wato ba da labari kowane iri ne zuwa ga waɗannan jami'an tsaro domin mu kare ƙasar nan tamu a cikin irin wannan mawuyacin hali.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda a ranar yau inda ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya jagoranci wani gagarumin bikin na karramawa tare da bayar da lambar yabo zuwa ga wa'insu tsofaffin ma'aikata da suka je ritaya a halin yanzu. Wayannan ma'aikatan dai suna daga cikin waɗanda suka taka rawar gani a fuskar jihar Damagaram. Gwamna ya bayyana godiyar gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar akan ƙoƙarin da suka yi na bayar da tasu gudunmuwa kan ci gaban wannan kasa ta ta Nijar. Maryama Nuhu da Abdulrahman Ma'azu na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan sabga da ta haɗa magabata na bariki da na gargajiya ta soma da jawabi na gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani da ya ba ma wannan jagorori na wasu ma'aikatan jiha da suka yi ritaya dangane da irin yadda suka yi aiki a cikin kwarewa da sanin ya kamata da kuma mutunta juna. Gwamna ya musu fata alheri akan yadda suka kawo ƙarshen aikinsu lahiya. Bayan nan gwamna ya ƙare jawabin shi, ya fara da ba su takardar yabo, inda ya fara da shugaban hukumar 'yan sanda na jiha, Contrôleur de Police Ahmadu Garba, da kuma Umaru Bukari, shugaban ma'aikatar da ke kula da gine-gine, bugu da ƙari shugaban bitalmanin kasahin kashe kuɗi cewa da Birje Mamman Isaka, da kuma mai bincike akan ba da kasuwa ta gwamnati da ake cima marché public da kuma tsare-tsaren kasahin kashe kuɗi Abdurrahman Salisu. Daga nashi waje, Contrôleur Général de Police Ahmadu Garba sai ya ɗauki magana da sunan dukan wanda aka ba ma takardar yabo, musamman masu da suka yi ritaya, ya kai safifiyar godiyar shi akan yadda suka yi aiki kafaɗa da kafaɗa babu tsangwama, cikin farin ciki da kuma gane ma juna a tsawon shekarun da suka yi na aiki tare da su a cikin jihar mu ta Damagaram, da yasa suka kawo ƙarshen aikin su lahiya daga nan jihar Damagaram.
Kuma suka yi fatan gwamnan jihar Damagaram sun ƙara jinjina mishi akan yadda suka yi aiki cikin ƙwarewa da mutunta juna da kuma sanin ya kamata. Daga ƙarshe sun ƙara gode ma al'ummar jihar Damagaram da suka kawo musu tasu gudunmuwa a cikin tahiyar da aikin da suka yi da kuma sanin ya kamata. Suke fatan ga sauran abokan aikinsu su ma Allah gwada musu sun yi nasu aiki sun ƙare shi lahiya.
Daga nasu waje, ƙungiyar kwadago ta ma'aikata ta CDTN a ranar yau inda ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa ƙungiyar ta kwadago ta bayyana muhimman batutuwan da suka shahi al'amurka na ma'aikata na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta CDTN ta yi bikin cikon shekaru 25 da kaddamar da ayyukanta a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman taron manema labarai, ga abin da suka bayyana wa manema labaran.
A sanin kowa ne cewa wato 16 ga watan Disamba na shekara 2000 wasu ƙungiyoyin ƙwadago suka ƙaurace ma babbar ƙungiyar ƙwadago wadda a lokacin nan take ita kaɗai, ita ce USTN, sun ka kafa wani gungu don saboda koke-koken magoya bayansu. Da aka yi 'yan sati 2 zuwa 3, biyar ga watan Januwari na shekara 2001 sai aka kafa ƙungiyar ƙwadago wadda aka yi sani da cewa CDTN. Kahin ta shekara guda, wannan ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta rattaba hannu bisa kundi na yarjejeniya tare da gwamnati bisa koke-koken ma'aikata na wannan lokaci. Yau shekara 25 babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana ta gumurzu don ganin cewa ma'aikata an shahe masu hawayen abin da ke ci masu tuwo a ƙwarya. A yau, a jiya, a gobe muna tsaye-tsayen daka don ganin cewa wannan gumurzu, wannan gwagwarmaya mun ci gaba da yin su don shahe ma ma'aikata hawayensu. Lalle azimin zan yi rabon to in mance da madahiya in ban tunatar da cewa ba a shekara ta 2001 da aka kafa ƙungiyar ta CDTN, sandika ko in ce ƙungiyar ƙwadago guda bakwai ne suka gama suka ƙawata. A yau bayan shekara 25 ƙungiyoyin ƙwadago da CDTN ta kumsa sun kai ƙungiyar ƙwadago 59. Sai mu ce alhamdulillahi, tunda ko ɗan adam in ya shekara 25 a raye ya zama lattizo, ballantana ƙungiyar ƙwadago ta CDTN. Haza wassalam.
Idan mun sake komawa jihar Maradi, inda kamar yadda malamai magada annabawa ke ci gaba da gudanar da addu'o'i domin roƙo Allah ya kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Da su ma dai daga nasu waje jami'an tsaro, musamman ma na FDS sojawa, ba a bar su a baya ba, inda su ma suka shirya wani babban taro na karatu na Alkur'ani mai girma gami da addu'o'i domin kai koke zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Jami'an tsaron dai sun yi shi ne a runduna ta wato jihar Maradi mai lamba 6, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isuhu Mamman. Abokan aikin mu na jihar Maradi, Usaini na Bako da Nafi'u Alhaji, na ɗauke karin bayani a cikin wannan rahoto.
Harabar barikin sojoji ta nan jihar Maradi mai lamba 6 ta cika ta bace da jami'an tsaro, tare kasancewar mai girma gwamnan jihar Maradi, kwantarola jiran na 'yan sanda Isuhu Mamman, domin halartar wani gagarumin aikin ibada da aka gudanar, inda aka fara da sauke Alkur'ani mai tsarki, sannan aka sallaci sallar Juma'a inda aka yi alkunut. Bayan alkunut kuma an yi addu'o'i na fatan zaman lahiya, kwanci hankali ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, ƙasa daga cikin haɗin gwiwar ƙasashen AES, Nijar, Burkina, Mali, masu kokowa domin samun cikakken 'yanci, walwala ta al'ummar su da kuma ɗauci wanda Allah ya sa ga kowane ɗan adam. Wa'annan hukumomi na ƙasashe guda uku dai suna yunƙurin ganin sun ciyar da ƙasashen su gaba, inda malaman suka yi addu'o'i ka'in da na'in akan kariyar ƙasar mu ta Nijar, sannan da neman ci gaban ƙasar mu a kowane fannoni daban-daban.
Tsarin da muka yi yau da sati ɗaya, muka duk bincika cikin jami'an tsaronmu wanda ke da wasu ƙware cikin karatun Ƙur'ani. Muka gama su wuri ɗaya, suka yi sati ɗaya ba sa komai su saka karatun Ƙur'ani, aka samu sauka dama da aka yi. Muka zo muka zauna yau tare da su, muka yi fatiha saboda Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Allah ya kare mu da shirin masu shiri. Na gamsu cewa 'yan ƙasa sun ba da gudunmuwa shekara 2 Har da wata fiye da 5 yau da rakiya da addu'a, kuma addu'an nan mun ga tasirinta. Bayan kuzarin da muke yi hilin daga na tsare ƙasar nan, mu ma kanmu da kanmu addu'a. Shi yasa muka yi wannan taron, aka yi wannan zaman na addu'a. Bayan ƙare kuma muka ce yau Juma'a ce, ya kamata kuma in aka Juma'a imamu ya mu rakiya da alkunut. Duk wannan gurin mu shine Allah ya kare ƙasar nan, Allah ya kare magabatanta, Allah ya kare 'yan ƙasar nan. Sanin kowa ne yau da 'yan kwanaki shugaban ƙasa da kiran kuduri na tara jama'a daga kwana, na kowa ya san da abun da yadda muke ciki. Yau abun da ke kana ƙetare kuna ganin shi, ka san da abun da ake nufi ƙasar Nijar ce ko kuma in ce AES ce ake nufi da wannan shirin. An fara a ƙetare, mun ga sakamakon baya da kyau. Muna fatan mu Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da wannan maƙiyan namu. Mu gurinmu shine a ba mu dama zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasar nan, saboda shugaban ƙasa ya ma 'yan ƙasa aiki su ci amfanin arzikin ƙasar nan. Wannan yankon jinin shine matsalar mu ta shugaban ƙasa, ya ce arzikin ƙasar nan ɗan ƙasar nan zai ci amfanin shi. Wanda suka ci amfanin shi yau shekara 60 da yanka ba su amince su daɗi wannan abun ba. To amma da rake 'yan ƙasa, insha Allah wannan gurin za a cin mashi. Kuma wannan zaman da muka yi na yau, tabbas na ce wa jami'an tsaro su kama jikinsu, za a ci gaba da dagawa insha Allah. Za a ci gaba da tsare ƙasar nan da ke da Allah za a kare ta kuma insha Allah. Kuma in Allah ya so, wannan irin zama na karatun Qur'ani kuma za mu ƙara yin shi da jami'an tsaro.
To wannan dai na nuna yadda jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar suke kafaɗa kafaɗa da malamai, suke kuma baiwa addu'o'i muhimmanci. An ce dai addu'a ita ce babban makamin wanda ake zalunta, yayin da jami'an tsaro ke fama a filin daga a wannan ƙasa tamu ta Nijar, suna kare ƙasarmu, suna buƙatar addu'a kowa da kowa, wacce kuma al'ummar ƙasa dama suna ci gaba da yinta a kowane wuri na taruwa don ganin ƙasarmu ta tsallace siratsi na miyagun mutanen da ke neman su gurfanar da wannan ƙasa tamu, musamman ma hulɗarta da ƙasashen Mali da Burkina.
A gaida Usaini na Bako da Isuf Suleiman da kuma Ali Ma'azu Sani da wannan rahoto na jihar Maradi. Idan mun sake komawa jihar Damagaram, musamman ma a unguwar Sabon Gari da ke cikin garin wato Midiki, inda al'ummar musulmi suka shirya karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hadiza Yakuba, na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
اللهم احفظ جنود النيجر وعساكرها، الجنرال عبد الرحمن تشاني وجميع رجال الأمن فيها.
Dangance da gurin da magabatan ƙasarmu suka sa a gaba, al'ummar jihar Damagaram na ci gaba da yin tarurruka na karatun Alkur'ani da sabka don ƙara samun zaman lahiya, kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu, sannan da kawo goyon bayan su 100% game da fafutukar da gwamnati ke yi game da tsaron lahiyar ƙasa da tattalin arziki. Don haka al'ummar unguwar Sabon Gari a nan cikin birnin Damagaram da'ira ta ɗaya da suka haɗa da malamai da limamai da almajirai na makarantu daban-daban shirya wannan taro mai mahimmancin gaske. Taron da ya samu kasancewar wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, wanda yake tare da rakiyar wato magatakarda na da'irar ta birnin Damagaram, Musa Arimi, da wakiltattun hukuma na da'ira ta biyu da ta huɗu, da Galadiman Zango Abdullahi Musa da ake kira da shi Bita, da dokacin barumai. An yi amfani da wannan dama don roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ya kare ƙasarmu da kuma ƙasashe na AES.
Ko ina ka diba akwai masallaci ne, kuma wannan yaran duk abin da suka roƙa Allah shi na karɓa shi. Mun dogara gare ku, mun dogara ga Allah, ku ne bindigogin mu, ku ne kare ƙasar ga tamu, ai ta addu'a.
Duka dai a cikin irin wannan haɗuwa ta addu'a, wannan ƙungiya ta haɗin kan musulmi ta Damagaram tare da haɗin gwiwar mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Jihadi da sauran al'umma musulmi na jihar Damagaram sun shirya karatu da sabka a garin Midik da ke cikin da'ira ta huɗu. Nan ma an samu kasancewar wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Isuhun Mamman, da sunan magabata na koli, musamman ma a sahun gaba shugaban kasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, jinjina ma al'umma na wannan gari na Midik.
Don mun zo nan mu muku godiya da sunan Shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani da sunan Firayim Minista mai daraja Muhammad Lamin Zeine, mun zo mu muku godiya bisa ga abin da kuka yi.
Mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Shahadi ya jinjina ma al'umma garin Midik ta ɗaya da ta biyu da suka haɗu tsintsiya maɗarminki ɗaya.
Da sunanmu na mashawarta da sunan shugaban ƙasanmu, iya gaida ku kuma iya jinjina muku kuma iya fata Allah sa a ci gaba da yadda abin da ake yi. Saboda saƙon shi ya ce duk abin da ake iya gani. Don haka iyaye ba shi yasa bai bar mu ba, ya ce duk inda kuke kuka tara jama'a za a gaya ma Allah kokenmu mu zo mu gaida ku da gaisuwar shi. Shi yasa mu ma ba ƙasa a gwiwa, muka ce dole ne mu taso mu taho, muka taso mu zo mu ka gaiso mu a wurin ku.
Mu bayyana muku da cewa Liman Malam Rabiu Abba Gana, shugaban wannan ƙungiya ta haɗin kan musulmi, da Liman Malam Sale da Liman Malam Ɗayyabu da Liman Malam Laminu da masu gari na Midik ta ɗaya da ta biyu sun bayyana mahimmancin wannan haɗuwa tare da yin addu'o'i na Allah ya kare ƙasarmu.
To madalla masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulwahab Sabe da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Safiya Ibrahim ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Nan ba da jimawa ba labaranku na sashen Zabarmanci tare da Fati Jibril daga nan Télé Sahel. Asuba ta gari. Assalamu alaikum.